Tirƙashi! Zazzafar sanarwa akan dawowa shirin fim ɗin Labarina. To fa mai saurare, kafin mu tsunduma cikin labaran namu gadan-gadan dangane da dawowa da za a yi shirin fim ɗin Labarina, Aminu Saira ya sanar. To dai da fari dai, don wannan shine kasancewa ka shigowa ka channel ɗin nan na farko mai suna Yankin Nijar TV, to dai ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa sanarwa domin samun cikakkun ingantattun labaran namu da zarar mun ɗora. To fa, kafin mu bayyana muku dangane da sanarwar da Aminu Saira ya yi a baya dai, in ba ku manta ba, a shirin fim ɗin Labarina a ƙarshe dai Sumayya ta zama matar Aliyu. To dai baya da haka, lallai ƙwarai da gaske za ku ji cewa dai bayan rikicin da ya faru tsakanin dai dangane da TOP ɗin da Aliyu yake gudanarwa, to lallai wannan abin da aka je aka mai har gida, to lallai ƙwarai da gaske za ku ji cewa dai an zo dai an ɗauki Yarima Ahmad. To lallai bayan wannan ya bayan Aliyu Presido ya tashi, an bayyana mai cewa an ɗauki Yarima Ahmad, lallai bai ji daɗi ba. To bayan da haka dai, abin da ya sa ya kwantar da hankalin shi dangane da ya ga dai Sumayya dai ai ta fi shi damuwa da Yarima Ahmad ɗin dai, amma dai ita kanta hankalinta bai tashi ba, hankalinta yana kwance. To dai inda za ku ji cewa dai ita kanta Kilishi ta yi nadamar abin da ta yi shirin aikatawa a baya. To dai baya da haka, lallai za ku ji cewa dai dawowa shirin fim ɗin Labarina akwai cakwakiya babba. Lallai za ku ji cewa dai Yarima Ahmad ya girma, an bayyana mai cewa lallai ga abin da Kilishi ta shirin aikata mai lokacin da yana yaro. Yarima Ahmad ya kasance lallai baya son Kilishi gaba ɗaya a kaf rayuwarsa. To dai farko da fari dai, bayan Yarima Ahmad ya girma, lallai ya kasance yana son Kilishi, amma dangane da jin wannan bayani da aka bayyana mai cewa lallai ga Kilishi abin da ta shirin aikatawa lokacin da yana yaro, to lallai sai Yarima Ahmad ya kasance baya son Kilishi sosai. To dai inda za ku ji cewa dai Mai Martaba dai an nuno dai kamar dai Allah ya mai rasuwa dai a yanzu haka dai. A yanzu haka inda za ku ji cewa Abba Galadima dai shi ya hau kan karagar mulki. To dai a yanzu haka Kilishi dai ba ta da wani gata dangane da a masarautar nan dai. A yanzu haka Abba baya son ta, Yarima Ahmad shi kansa baya son ta. Inda za ku ji cewa dai shishigin Aliyu yana nema yayyawa, ya je yana nema cewa lallai ƙwarai da gaske a samu a sasanta juna. Wannan dai abun dai bai shafe shi ba, amma Aliyu dai shishiginsa yana yawa, ya je ya shiga gidan sarki yana cewa lallai ƙwarai da gaske bai kamata a kansu ya rabu haka ba, wanda kansu ya haɗu. To dai dangane da tafiya hutun da aka yi a shirin fim ɗin Labarina, lallai an bayyana cewa dai zuwa bayan babbar sallah dai za a dawo shirin fim ɗin Labarina. An yi niyyar cewa a dawo shirin fim ɗin Labarina dai bayan ƙaramar sallah. To lallai akwai abubuwan da ba su kammala ba dai a zazzafan shirin fim ɗin Labarina da zai dawo muku a yanzu haka. Lallai suna kammala, bayan babbar sallah za a dawo shirin fim ɗin Labarina. To dai masu saurare dai, kuna tare da mu a tashar tamu ta Nijar, ta yankin Nijar. To dai lallai ka danna mana subscribing, kana ka danna mana liking da alamar ƙararrawa sanarwa domin samun ingantattun labaran namu da zarar mun ɗora. To baya da haka, shirin fim ɗin Labarina ya kasance da shiri ne wanda ya ɗauki dogon zango ana yin sa. Inda za ku ji cewa lallai makalla shirin fim ɗin Labarina sun yi murna da dangane da aka tafi hutu, sun san wata fikirar za ta ƙara fitowa dangane da Aminu Saira dai ya bar mutane da jimamin ganin cewa Yarima Ahmad ya gama. To shin me zai faru dangane da Yarima Ahmad in an bayyana mai abin da Kilishi ta mai a baya? To dai wannan dai shine kaɗan da muka kawo muku a cikin shirin fim ɗin Labarina. Ku ci gaba da bibiyar shafin namu mai suna Yankin Nijar. To dai za ku ringa samun kaɗan daga cikin abin da yake zuwa daga cikin shirin fim ɗin Labarina. Muna godiya masu saurare da haɗin kan da kowa mu har zuwa ƙarshen bidiyon nan.